الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Saboda me?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 26 ko? 26 ga watan Ramadan, wanda ya daidai wato da safiya kuma lokaci mai albarka wanda ake karanta Alkur'ani mai girma, wanda dukkan sassanin duniya suna karanta Alkur'ani. Kuma mun san muna magana har yanzu dai akan birrul walidayya, wato biyayya ga mahaifa. Wato yardan iyaye shine yardan Allah. Idan Allah ya yarda da kai, iyayenka ma sun yarda da kai. Saboda haka ku yi hatara da saba ma iyayenku mata ko iyayenku maza. Kuma ku yi hatara ko matan aure, ku yi hatara da saba ma wato uwar miji, a ci mutuncinta ko a sa mata suna ko a dinga habaici in an ganta, wato ta ji wajen ba ta jin daɗin zaman wajen. Wannan ba daidai ba ne, kada ku yi haka nan. Kuma ku tabbata kuma za ku zo ku yi aure ku haihu, kuma za ku zo ku haifa ‘ya'yanku su girma su yi aure. Idan an walakanta ku ba za ku ji daɗi ba. Saboda haka kada ku dinga walakanta uwar miji. In kun girmama uwar miji, to miji zai so ku, saboda kuna girmama jatumarsa. Wata jatumar malami ta haifa, wata jatumar mai mulki ta haifa, wata jatumar mahaddacin Alkur'ani ta haifa, wata jatumar babban ɗan kasuwa ta haifa, wata jatumar sarkin noma ta haifa, wata jatumar wato ga su nan dai iri-iri, wata jatuman wato ma'aikacin gwamnati ta haifa, wata jatuman wato ma'aikacin kaki ne wato ta haifa. Saboda haka kada ku rena su, kada yau da gobe ya ƙi wasa, zama ya yi tsawo ku walakanta su, kada ku yi haka nan. Shine Allah ya ce a gaya muku.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Wato ku sassauta, ku zama kuna jin tausayin waɗannan iyayenku matan nan ko iyayenku mazan nan, ku zama kuna jin tausayinsu. Ku sassauta, ma'ana ku sa musu wato tausayi na rahama, kamar yadda lokacin da suke renonku kuna yara sun yadda su kwana da yunwa su ba ku abinci ku ci. Wani baban zai tafi neman abinci, ruwan sama ya dake shi, wani a August, wani waɗansu dukkan mutane suna cikin bargo, amma baban zai fita zai tafi neman muku abinci. Wani baban ana yayyafi, ana marka-marka wannan ruwa ɗin, haka zai tafi gona. Wani baban ruwan lambu ne zai je ya jawo ruwa a rizabuwa ko ya jawo ruwa a tafki. In ya jawo ruwa ya dinga kullum aikin shi a cikin ruwa, sanyi ya kama shi, kafan shi ya tsatsage, duk saboda ku ‘ya'yansa, don ya zo abin da za ku ce ya rufa muku asiri. Sa'an nan har yanzu Wani baban direban tanka ne, wani baban direban trailer ne, wani baban direban Model F ne, wani baban direban tasi ne, wani baban direban Sharon ne, wani baban direban Galaxy ne, wani baban direban Luxurious ne. Duka dai akan don ya kawo muku abinci ku ci. Wannan Allah ya ce to ku ji tausayinsu yadda suke sun yadda a ci mutuncinsu a hanya, a zage su, wani ma ya shiga robbery, ya shiga cikin wato hanya, mana ya get na barayi zai wuce don dai ya je ya nemo muku abinci. Abinda nake nufi kenan, ina fata an gane. Ya fasa gate ɗin barayi, ana harbi, amma haka zai wuce yana addu'a har Allah ya tsayar da shi, ba fasa mishi taya ba, ya wuce don dai ya zo ya kawo muku abinci. Haba yaya, ku yanzu duk ba ku kallon waɗannan wahalhalun da iyaye suke yi kafin mutum ya girma? Yanzu abincin da kika ci ko abincin da ka ci kafin ka girma ka zama wato ɗan shekara 7 a gaban iyayenka, inda za a yi lissafin kuɗin ko kuma wahalhalun da babanka ya sha a shekara 7 nan, in an nuna maka sai ka yi kuka. Amma dake maza su suna da dakewa, duk wahalan da namiji ya sha ba zai zo ya gaya ma matarsa na sha wahala ba. In ko ya gaya mata ba zai gaya mata duka ba, sai dai dan gaya mata kaɗan abin da ya cancanta kawai ya sani ya gaya mata. Haka nan uwa, wata dalilin shi za ta zo ta suya gyaɗa, gyaɗan nan tana soyawa da mara tana ƙoƙƙonewa. Wata kuma daga nan za ta yi alele, wata kunu za ta yi, zo ta yi kunun sayarwa, wata tuwo za ta yi don dai ta ci yadda ko 'ya'yan nan ta rufa ma kanta asiri. Wata inda ita kai ɗaya ne za ta tafi wajen dangin da ta je ta zauna, ba wahalan za ta sha. Amma saboda ko 'ya'ya ne, saboda 'ya'yan shine faɗi tashi za ta yi. Kuma kai bari ku ji wani abu, ya ku 'ya'ya, duk jatuman da ta sha wahala ta reni 'ya'yanta cikin wahala, Allah ce ba zan barta ba in ta yi domin Allah, tana yi da sallah da salati da istighfari ta hada, Allah ce sai na sa ma 'ya'yanta albarkan da ba ta tsammani. Shi albarka ba a saya da kuɗi, albarka ba a saya da mulki, albarka wani abu ne wanda Allah yake sa ma 'ya'ya shi da kanshi yake ba da wannan albarka. Don haka duk matan da kuka ga tana wahala tana ciyar da 'ya'yanta, ku ji tsoron Allah ku taimake ta. In kun taimake ta, 'ya'yanta nan za su yi albarka. Ba kowace mace ba ne wanda za ta sha wahala, ta sha wahalar reno, 'ya'yan kuma su zo su zama wato ba nagari ba. Mafi yawa galibi suna zama duka nagari. Don haka mata kishiyoyi masu walakantar da 'ya'yan da ba nasu ba, ba kyau. Ɗaɗan kowa ne, idan ya yi albarka yadda gasar ruwan sama kowa zai same shi, to haka ɗa idan ya yi albarka kowa zai samu albarkan shi. Allah ya muku albarka, Allah ya ma 'ya'ya albarka.
آمين.
Sai ce kuma me?
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Sannan wato ‘ya'ya ku tausaya ma iyayenku kamar yadda kaza take sa ‘ya'yanta a cikin wato fika-fikenta ta ɓoye, ruwan sama ya dake ta, ta yadda ruwan sama ya dake ta, amma kuma ta yadda ‘ya'yanta su zama ruwa bai dake su ba. Uwa ta yadda ta jin yunwa, ta yadda ‘ya'yanta su ƙoshi. Uwa ta yadda ta yi rashin lafiya, ‘ya'yanta su zama suna da lafiya. Uwa ta yadda ‘ya'yanta su saka kaya mai kyau, ita ta yadda ta saka kaya wato yagaggu ba na yayi ba. Uwa ta yadda wato ta zama ‘ya'yanta sun samu ilimi, ita ta zama ko bata samu ilimi ba. To wannan tausayin da uwa take yi, ‘ya'ya ku mayar da shi akan iyayenku, ku zama kuna jin tausayin iyayenku, in ji Allah.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
To iyaye ana musu addu'a suna raye, ana musu addu'a kuma bayan sun mutu. Shine wa kuma ka ce wato Ubangiji Allah ya ji kan iyayena idan sun mutu. Ana yi mutumin da ya bar iyayensa baya musu addu'a sun mutu, zai zo ya yi sallah ba zai musu addu'a ba. Kamar yin iyayenka ne ka kama su a kulle su a obul, obul na biredi. In ka kulle obul ɗakin gasa biredi, ai ba a so iska, ba a so tiriri ya dinga fita, tiririn ɗakin biredin ya gasa biredin, ko ba ka ba? To idan ka bar iyayenka ba ka yi musu addu'a sun mutu, to kamar tiririn zafi da bala'i duka yana taɓa su ne.
Ina fata an gane, baka kyautata musu ba. Saboda haka laifi ne babba mutum ya zama baya ma iyayensa addu'a. Malamai suka ce kai, idan mutum duk sallar da mutum zai yi, in yana so a karɓi addu'ansa, to ya yi addu'an, in ya yi addu'a kuma ya yi ma iyayensa addu'a, sannan ya yi ma musulman duniya addu'a. Sharaɗin addu'a, in ka yi ma kanka, ka yi ma kuma musulman duniya addu'a, wannan ƙa'ida ne. Ka yi ma mutanen duniya addu'a, wannan shine ƙa'idan addu'a. Ina fata an gane, belle iyayenka. Saboda haka wannan ku dinga ma iyayenku addu'a, suna raye ku yi musu addu'a, in sun mutu ku yi musu addu'a, ku ce Allah ya ji kan babana, Allah ya ji kan jatumana, ga sadaka ran juma'a, sadakan nan ₦10, ga nawa sadakan ₦10, ga sadakan ₦10 na jatumana da ta rasu, ga shi nan. A cikin zuciyarka kawai za ka yi, ba sai ka gaya wa mutane ba ga sadakan jatumana, ga sadakan babana. A'a, in ka yi hakan ma ana so, amma in baka yi hakan ba, in ka yi niyya, innamal a'malu binniyat, in ka yi niyya shikenan. Ina fata an gane. Da azumi a shari'ar musulunci ya yadda idan ka taba aikin haji, ka je ka yi ma babanka aikin haji. Ina fata an gane. Amma kai da za ka yi aikin haji, ya zama ka sauke naka wanda yake wajibi a kanka. Ina fata an gane. An yadda shari'ar musulunci ka je ka yi ma iyayenka umra, amma da sharaɗi kai ka sauke farallin da yake kanka, ma'ana ka sauke, ka yi umranka, sai ka yi musu. Sai dai malaman hadisi sun yi magana a nan, masu yin umra sau biyu a the same lokaci, suka ce ana so ne aƙalla ka yi umra, ko da za ka yi na iyayenka, ka yi shi a ƙarshen wata. In ka zo gab da ƙarshen wata, wata na ƙarewa, sai ka yi umranka. Kana yin umranka, ba za ka iya yin umra a ce sauran kwana 3 wata ya ƙare, ko sauran kwana 2 wata ya ƙare. To kaga sauran kwana 2 nan a wannan watan kawai sai ka yi umranka. Watan da za a shiga kuma kwana 2 yana ƙarewa, sai ka yi na babanka.
نعم.
Haka malaman hadisi suka ce. To amma in ka yi umran ma a wata ɗaya, su in ka yi, Allah ne yake karɓa. In ya ga dama sai ya karɓa, domin ya ce fa'alun lima.
فعال لما يريد.
Allah ya ce ni Allah ina aikata abin da nake so ne, ba abin da kuke so ba.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Kuma Allah yana aikata abin da yake so ne, shine Ubangiji Rabbul Alamin, Ubangijin talikai, shine yake aikatawa. Amma mu da mata da matanmu da 'ya'yanmu da mazanmu, wato da iyalanmu da iyayenmu, ba mu isa mu aikata abu ba, da mu da sakalaini aljannu, ba mu isa mu aikata abu ba sai abin da manzon Allah ya karantar shine za mu aikata. Ina fata an gane. Zaman aure manzon Allah ya faɗa a zauna lafiya, ki zauna da mijinki. Ga matarsa sun zauna da manzon Allah, suna ba shi girma, suna girmama manzon Allah, har mata suna zuwa suna yin tambayoyi a wajen Nana Aisha. Bayan manzon Allah ya rasu, Nana Aisha ta amsa tambayoyi da fatawa da magunguna, ta ba ma mata sirrin yadda ake zama duka ta bayar. Wato na ce sirri yadda in za ta yi haila, in jinin biki, in jinin istihaba, duk ana tambayar Nana Aisha tana ba da bayani. Kun gane? Saboda haka ku tausaya ma iyayenku kamar yadda suke tausaya muku kuna yara, kuma ku tausaya musu in sun tsufa. Idan mutum ya fara girma, in ya tsufa, iyayenka ne sun haife ka, to shi ma zai dawo, domin abun nan bashi ne, kana zuba adashe ne lokacin da ka haihu. To za ka tsufa, in ka tsufa Allah ya baka arzalil umuri, za ka fara kana magana kana tambele. In mutum ya tsufa tukub-tukub ɗin nan, za ka ga yana kwaba, sai ka ga ya ce kai, yana labarin wani labari kuma sai canja labari, sai ya birkice, sai kuga kamar ya yi taɓin hankali ne, ba taɓin hankali ba ne, tsufa ce. Kun gane? Arzalil umuri kenan. Sa'annan kuma idan ya ga dama in ya fara tsufa, babanka ko babanki, to tunda yaro ƙarami, lokacin da yake ƙaramin yaro, ai yaro zaka ga sai ya zo ya yi buruntu. In ya zo ya yi buruntu ko ya taba wani abu, ko in aka taba shi sai da gudu sai ya zo yana kuka, sai ta zai zo gujen mama ya ce mama wani ta dake ni ko wani ya dake ni.
Sai kai kuma sai ki ce maman, sai ta ce to kai shiru, bari zan rama maka, ko kuma bari in wani ya zo sai Allah ya mishi kaza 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 kaza, sai ki rarrashe shi, shiru abunka, shiru, sai ya shiru. To idan babanka da mamanka in sun tsofa, su ma za su dinga yin wannan shagwaban da kai ɗin nan, saboda za su ga wanda yaron da yake musu biyayya ko ya da take musu biyayya, to sun fi mata shagwaba. Kun gane? Duk za ku ga kawai in ta ga dama tsohuwan sai ta birkice da ce ni wallahi ba na so, ai kaza kaza. To ke yar sai ki ta bata haƙuri, haba baba ki haƙuri, ai ke mama, ai ke ne kaza, ki haƙuri mama, ki haƙuri, ki haƙuri. So sai ta dinga jin daɗi, kina ɗebe mata kewa, tana shagwaba, kina ɗebe mata kewa. In babanka ne, in wani ya masa rashin hankali, kamar yadda in an ci rashin, an maka rashin mutunci kana yaro, to jatumarka idan an mata rashin mutunci, kai ma zaka je ka karɓa mata faɗa. Ma'ana zaka je ka tambaya don me yasa aka yi mata kaza, zaka bi mata kadi. In ba haka ba mutane shaidanu suna nan a duniya da yawa. Babarka tana zaune lafiya kalau, sai wani ya zo laƙaba mata sharri ya ce mata mayya ne. To kai wani shashashen yaro ne, jatumanka an ce mata mayya, kai ba ita ba mayya ba, sai ka bari? Ba za ka maka su a kotu ba? Ka kai su kotu. In ba haka ba jatumarka ɗaya tsohuwa tana nan ta ci ɗan goronta, da ta ci goro, to ta ci goro ba za ta lashe bakinta ba. Ɗaya tsohuwa ta ci goro, ɗan goro, goro ya zo ɗan gefen bakinta nan, tunda ya zo gefen bakinta tsohuwa, to tana ji sai ta haka, kana ɗan lashe goro haka. To in wani kawai ya ganta sai ka ga waɗansu ce kaga tsohuwar nan tana tafiya fa lashe baki take, mayya ce. Sai a gaya ma yara, sai a ce a me kuka gani, ba ku tana lashe baki ba, ita kuma goro ne ta ci, tana ɗan lashe bakinta. Kawai sai ka ga yara sun falla da gudu, mayya ne, mayya ne. Ba mai kwato ma wannan dottijiyan inci sai 'ya'yanta. Kun gane? Kuna gane fasaran ko sai na ja aya? To wannan sai ku zo ku ji mata, sai ku bi mata kadi. Yaran mutumin ka je ka gaya musu, ka gaya ma iyayen makwabtan, ce ma yaran nan idan ba ku daina ba dukkan ku zan kai ku kotu har da ubanku. Dan me yasa kuke taba ma jatuma na? Dan Allah kai haƙuri, ba za su sake ba, za mu sai a kira su duk a jakunnen su. Idan bata da yaro waye zai mata wannan? Kaga kai ma ka bi mata kadi kamar yadda take bi maka kadi lokaci kana yaro. Ina fata an gane. In ba haka ba mutane sun zama wani iri shaidanu a duniya, suna nan birjib. Akwai mutanen da ba sa so a zauna lafiya, maganin su sai kotu, maganin waɗansu mutane maganin su sai 'yan sanda, waɗansu mutane maganin su sojoji, waɗansu mutane maganin su DSS, waɗansu maganin mutane waɗansu sai CID, waɗansu maganin sai alƙali. In kun ga wani alƙali yana rashin mutunci, daidai yake yi. A dokan alƙalanci ba a son alƙali yana tausayi. Dan ya zo a to in alƙali ya zama yana tausayi, ta zo wallahi tallahi ya yafe mini wallahi kaza kaza, ai alƙali ba zai hukunci ba. Mu ya murtake fiska ya buga yan guduman sannan ƙwallon kwan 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 kwan, ya ce kai ta prison sati 2. Dan Allah alƙali menene? A ki je sati 2, idan ki je ki huta. To zaka ga hankalin mutane na daidai. Mutane da kake ganin su nan sai an gyara su. Amma fa gyaran Allah ya ce da wuta nake gyara. Ina fata an gane. Yanzu kai kana zaune da jatumarka, kuma kai ka san jatumarka ba mayya ba ne, inda mayya ne ai da ba za ta barka ka rayu ba. Wani ya zo ya laƙaya mata sharri ya ce jatumarka mayya, kana kallo ga kanan katon banza kana zaune an ce matanka jatumarka mayya, ke ma katuwar banza kina zaune an ce jatumarki mayya. Ba za ku kai su kotu ba, alƙalai su je su bincika su gano gaskiyar labari, a kawo a bi mata kadi ta mutu da baƙin ciki. Ta zo duniya ta haihu ba kaya ba kwantar mata da zuciya, baki tare mata baki bi mata kadi ba. Ke wani irin sokuwan yarinya ne? Wannan ba daidai ba ne. Ku tausaya ma iyayenku, ku girmama su. Kar ku zama da mutane kamar irin mutanen da ba su da addini, da tsoho ya tsofa kawai a ji a kulle shi a wani ɗaki, a hana shi fitowa ya gana, ya sha iska, ya sha vitamin K, vitamin D, ya sha hantsi. Tsohon a ɓoye shi, a wannan tsohon wata ma shaiɗaniyar yarinya an same ta, in tsohuwar ta zo sace kai tsohuwar na fa maman nan kin je wajen mama na, ya kika ganta tsohuwa, ai shagen surutu no da ita. Jatuman ta fa take faɗa ma wata wai kawarta, wai kin sha surutu a wajen jatuma na ko?
Shakken surutu ne da ita. Jatumarki wani irin shashasha ne ke? Ke kiran ina ne? Ba kiran Afirka ba ne. Da ki samu tarbiyya daga Afirka ba. Afirka ba sa yin wannan. Don haka ku kyautata ma iyayenku, ku ji tausayinsu kamar yadda suka ji tausayinku. Lokacin da kuke yara, ko abu ne za ku tauna, ko kuli-kuli ne za ku fasa, ko minti ne za ku fasa, mintin ya yi tauri, saboda iyayenku suna da ƙarfi, sai su ce kawo mintin nan, sai su karɓa a bakinsu, sai su datsa mintin nan, in ya fasu ya zama ƙanana, sai su ɗauko su su baku. To su ma iyayenku nan in haƙorinsu ya zube, haƙorinsu nan ba ku samu kuɗi kun sa musu ko na zamani ba, ko kuma a'a saboda wani dokoki ba ku sa musu ba, kun bar su, to ku dafa musu abinci ya yi laushi, ku dafa nama ya yi lukub lukub lukub, ya sha wuta, ya sha gas cooker, ku dafa shi da electric cooker ya yi laushi lukub. Kuma kar ku sa musu barkono. Lokacin da kuke yara, in aka saka maka barkono, in ka ci kuka kake ma jatuma, barkono barkono barkono, kai kuma barkono shaidani, zaka zo ka saka ma jatuma ka barkono. Ta tsuwa, sai in an yi magana ce wannan tsohuwan ta cika shegen magana, yanzu dan miyan nan da na yi ba barkono, yanzu zaki zo ki ce baba wai ki ce wai barkono, ni kawai ni na gaji da ke wallahi, ke tsohuwan nan irin tsohuwan kin nan, ni ba na so irin wannan tsofa. Jatuma ki kike gaya mata irin wannan ayir dan na mata aya.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
To ga aya nan, wa qul rabbi, wato ka ce Ubangiji, wato ku ji tausayi, wato ƴaƴa ku ji tausayin iyayenku nan kamar ya bayani sagira, kamar yadda su ma suka ji tausayi na. Ga aya, na yi maganan da Hausa, ta yi waɗansu ce ba su je aya ba, to ga aya.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ubangiji, wato ka ce, kai ka ce wa qul rabbi, ka ce Ubangiji Allah, wato ku ji tausayin iyayenku kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni lokacin nima ina ɗan yaro suna tausayi. Har na gaya muku na ce da wahalan mata, idan matan ba mahaukaciya ba ne, zai yi wahalan gaske mata ta haifi jinjiri ta yi birgima ta danna yaron. Ai ana cewa kaza yana taka ɗansa ba don yaƙi ba ne. Uwa kuma ko ta yi birgima a kan yaronta, wallahi ba ta ƙi shi ba ne. Baka taɓa ganin mahaukaciya ta aihu a bola amma tana da yaro, sai dai an ɗauke ta an kai ta sakatiri kafin, amma wallahi yaron na yana rayuwa, wannan tana rene, mahaukaciya ne amma tana renonsa. Kai wani shashasha ne jatumanka don ta zama mahaukaciya ko kuma shekaru ya ja ta zama tana magana tambel tambel, ka zo ka dinga gaya ma abokanin ka wai jatuma na mahaukaciya ne, ku rabu da ita. Ko jatumanka kirista ne, a addinin musulunci idan ka saba mata wuta zaka tafi direct. Kaga irin waɗannan mutanen su suke jawo musulunci zagi. Wajen uwayensu kiristoci ne, sai su dinga walakanta su. In sun zama suna wani magana, mu fa wannan addinin mu daban ne da naku fa. Mu a'a, ba a musu haka. Ɗabi'a za ka yi musu mai kyau, sai su ce kai, addinin da ka shiga nan ya yi kyau, addinin Muhammadu nan ni ma zan shiga. Ka yi ƙoƙari ka yi encouraging nasu da kirki da ɗabi'u masu kyau, sai ka ga sun shiga addinin musulunci. Amma ka shiga addinin musulunci kai ne da walakanta iyayenka, kuna jawo musulunci zagi, a ce addinin musulunci suna walakanta iyaye. Wata ma don rashin mutunci wata ce wai ki faɗa nonon ki in biya ki, wai ta dan ta samu duniya, wai ki faɗa nonon ki zan biya ki, ki faɗa duk abin da kika kashe a kaina, zan haɗa wayoyi na, zan haɗa waya na, zan sayar, akwai saurayi na zai biya mini. Na rantse da Allah, ko kuɗin ki ya taɓa ƙasa, daga ƙasan duniya ya taɓa duniya, ba biyan iyaye. Mu haka nasi ya gaya mana. Idan kun ce haka ne, mu hadisi haka ya gaya mana. Idan kun ce haka ne, haka Qur'ani ya gaya mana. Ku yi ma iyayenku biyayya in kuna so ku gama da duniya lafiya, ku samu aljanna, ku samu jannatul kuldi ko jannatul na'im ko jannatul firdausi. Abinda jatumarka ta tsufan nan, ka san idan ta tsufa yawanci ba ta iya fita ta nemo abinci. Idan da ita ne ta fita ta dinga yin jaura, wata uwan kafin ka girma, na rantse da Allah, sana'an da za ta yi sai ta yi sana'a sama da 30. Wata ta yi sana'an tsohon leda, tattara tsoffin leda. Wata ta yi sana'an dalma. Wata ta yi sana'an kwankwalati. Kun san kwankwalati ko? Irin ɗan gwangwami gwangwamin na a ɗan tara a kai ma baban bola. Wata ta yi sana'an alele. Wata ta yi sana'ar rake. Ni na ga akwai matan da take yin rake pat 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 pat, ta fere ka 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 ta sara.
Wata matan har sana'ar ɗumame za ta yi saboda don ta girmar da ku ku ci abinci. To kai ma idan jatu maka ta girma, ka je ka shiga duk inda za ka shiga ka nemo halal ka bata abinci. Ba kwana-kwanan nan muka karanta ba, waɗansu sun fita shan iska a bayan gari da damuna, kawai dutse hadiri ya taso, ba bus stop, ba wani bishiyar da za su ɓuya, ba wani gidan da za su ɓuya, jeji ne fan kafefe kawai sai wani abun nan wato kogon dutse. Kawai sai suka ce su uku, kawai sai suka ce wallahi bari mu shiga kogon dutsen nan mu fake, in an yi gama ruwa za mu fita. Suna shiga kogon dutsen nan, kuma sun shiga, kowa ya zauna, kai a lalle mun yi sa wajen nan yayi kyau, ba maciji, eh ba maciji, ba kunama, wallahi ba kunama, ba wani dotti a nan, eh ko dai mutane ne suke kwana nan, eh. Ana cikin tattaunawa haka kawai sai dutse ki babban dutse sai zai rufe bakin dutsen. Suka taru suka tura dutsen nan, dukansu suka tura, suka yi iya ƙarfinsu, dutsen nan ko motsi ko gezau ko keket ko motsi bai yi ba. Suka tabbatar kuma jeji ne, ba wanda zai zo wajen, in sun yi ihu ma ihun ka banza, sai dai su mutu. Sai ɗaya a ciki Allah ya bashi tunani, sai ya ce kai, yanzu wannan dutsen ba mai fitar da mu a nan sai Allah. Duk wanda ya yi aikin alkhairi a duniya, mu roƙi Allah da aikin alkhairi, Allah ya sa mala'iku su buɗe mana dutsen nan. In ba Allah ba, ba wanda za mu, sai dai a zo a samu ƙashin mu a nan. Wannan ya ce kai ka faɗi shawara mai kyau fa gaskiya, ni ma ina ga abin da ya kamata na yi. Sai aka ce to kai ka zo ka fara. Main point abin da zan cire muhalli shahid, wannan sai ya zo na farkon sai ya zo ya ce Allah ina da uba da uwa, kai kace a musu biyayya, kai kace a kyautata musu. Allah na roƙe ka don girmanka kuma don aikin da na yi, na yi tawassuli da wannan aiki da na yi. Allah ga aikin da na yi, wata rana iyayena suna jin yunwa, sai na je bari in tatso musu, nemo musu madara da za a sha. Yanzu ne duniya akwai abubuwa, akwai biskit, akwai donut, akwai shortcake, akwai takeaway da zaka je ka saya, akwai masu abinci da zaka je ka saya. Lokacin duniyan bai zama irin wannan ba. Ya je ya nemo madara, yana zuwa ya samu baban da maman sun yi bacci. Suna bacci sai ce bari in girmama iyaye. Idan iyayenka suna bacci ba a shiga gida ma da takalmi kwat kwat kwat. Kuma idan iyaye suna bacci ba a yin abin da za a tayar musu da zuciya a firgita su. Wallahi kawai na gaya muku, yana zuwa sai ga iyayen nan suna bacci, ya ce sai na tsaya, na koma gefe na tsaya, na tunan inda suka rene ni, na tsaya da madaran nan, ina cewa Allah na yi wannan domin ka ne, Allah ka bani lada. Ya ce ban tashi ba, ban bar wajen ba, sanda jatuma na ta farka, ta farka, tana farkawa na ɗauko wannan madara, na zauna kusa da ita, na riƙe ta kamar inda ni ma nake yaro, riƙe ni ake da ɗan dogon kai. Idan mutum yana ɗan yaro ba da dogon kansa yana haka, wani yaro ma ya faɗi gum ya buga kanshi ba, jatuman ta tashi ta ce washo ishuru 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 boy ishuru, ya ta nya nya, ana ta shafa kan, ta shafa ita ta san inda za ta tattaba har yaron kan yayi wani kan yayi kulu, ta ɗauko man shanu ta shafa mishi, wani ta ɗauko mantileta, wata ɗauko rope ta shafa mishi, wani kaza kaza, ba haka ba.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه.
Allah ya ce mun yi wasiya ma iyaye, mun yi wasiya ma 'ya'ya cewa wato ya kyautata ma iyayensa saboda
حملته أمه وهنا على وهن.
ai sun ɗauke shi rauni bisa rauni, in ji Allah.
وفصاله في عامين.
Ai lokacin da ya zo duniyan ma an rene shi, wato tun mutum yana yaro ma bayan ya fara iya zama da kanshi bai iya tsarki ba, a koya masa tsarki. In ya yi fitsari ya yi tsarki, in zai yi fitsari a ce masa ya zauna, in zai yi kashi a ce kar ya kashin tsaye, ya zauna a po, in zai a gado kar a ce masa ya koyi kashin kwance, in ya koyi kashin kwance ma za a ce wannan goyon sakalci ne, ya koyi kashin kwance, ko ba gaba ne? Hatta magana yaro har koya masa ake yi, kar ka yi zagi, je ka ce ma mutane ana kwana, sai ka ya zuwa ce ana kwana canno lafiya, shikenan.
Iya uwa mai tarbiyya ne duk tana koya masa wannan shi fi amainin din kenan.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce ka gode mini kuma ka gode ma iyayenka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي.
Tsaya na da haka wannan mutumin ya zo da madaran nan, jatuman nan ta tashi. In kana da jatuma, in ka zo ka riƙe ta ta tashi, akwai wanda za ta samu ciwo saboda nisan shekaru, jikinta makyarkyata yake yi. Akwai wanda in ta ka ba ta madaran, in za ta sha, tana so ta sha, za ka ga yana rawa, yana so ya zube. Kai ma lokacin da kake yaro ba wuya kayi kuruntun abinci, in za ka ci abinci wani duk sai ya ɓata gwajin gaba ɗaya kafin ya gama cin abinci yaro. Kai duk kai har yanzu sai an ja maka aya, baka gane abin da iyaye suka yi maka ba. Wani ma har an sai an nan sami shi wani irin munafikan riga saboda kare ɓata rigan shi na ciki. Me sunan shi? Irin wanda ketri suke saka wannan, wani za a saka a wuya, wani kuma za a ɗaura. To yaro har ana saka mishi wannan. Duk yaron da ka gan shi da tsafta, uwan shi ne ta zama da shi mai tsafta. Duk yaron da ka gan shi inji putu-putu sai ka ce dan alade, to uwan ta rasu ne, kila bai samu kishiya na gari ba. Kuma kishiya, ku kishiyoyin nan da kuke bari 'ya'yan waɗansu suna wahala, ba ku san bala'i kuke jama kanku ba. Ba ku san bala'i ba. Hana wani ai hana kai ne. Duk wanda ya bama wani abu ya bama kansa ne. Duk wanda ya zagi wani kansa ya zaga. Ko in ba ku gane fasarar nan ba, ba sai mun ji hadisi ba. Kai bari ku ji wani abu. Kawai sai ya zo da wannan, sai ya tsaya da madaran nan. Da ya tsaya da madaran nan, jatuman nan ta tashi ta farka, ta ce a wane baka je ka yi bacci ba? Ya ce baba ina zan yi bacci, kina jin yunwa, ban ga kin ci abinci ba. Ai mu Allah ne ya gaya mana mu yi wannan. Ta ce to yanzu yaya? Ta ce ga abin da na kawo miki baba, dumama miki ko in baki haka, madara ne dai mai kyau da zafi shi gashi nan na kawo miki daman, amma ko za ki sha? Sai ta ce ba ni in sha. Ta sha, ta sha, ta sha, yace ki huta. Ta huta. Yadda in kana yaro ɗan huta, ɗan sha ruwa, ɗan koya maka ka yi duka ka yi mata. Ta gama sha ta ƙoshi, kin ƙoshi, da kanta ta ce na ƙoshi. In yaro ma lokacin da kake yaro ba kai da kanka zaka ce na ƙoshi mama ba haka ba? Sai a ce wanke hannunka, ɗauki kwanonka kai can. Saboda haka sai ya ce to shikenan baba, na gode, kin sha kin ƙoshi? Eh shikenan. Sai ce to ka sha? Ya ce eh, ni ma bari in ƙara. Sai bai sha ba ma dama, ya kurɓa ya sha sha. Ai galibi uwa idan tana tafiya da yaronta, idan suna jin kishi, ɗan take fara bashi ruwa. Sai ta bashi ya sha kafin ta sha. Ko ba ku taba gani wannan ba? Ko babu a garin ku? To ko sai an ja muku ayan Qur'ani har yanzu? Danna musu wani aya.
ربكم أعلم بكم.
Allah ya ce
تكونوا صالحين.
Allah ya ce ni na san abin da yake cikin zukatanku, in takunu salihina, in kun zama masu tausayin iyayenku kamar yadda suka ji tausayinku. Allah ya ce na sani. Tsaya, tsaya.
فإن
To sai wannan mutumin sai ya ce to sai na koma gida na je na zauna. To yanzu tunda wannan kogo dutse ya rufe mu a cikin kogon nan, Allah aikin da na yi ma iyayena na yi domin ka ne. Allah ka fitar da mu a cikin wannan kogon, in ba kai ba ba mai fitar da mu. Allah na roƙe ka don zatinka, kuma na yi tawassuli da wannan aikin da na yi, Allah ka buɗe mu a cikin wannan kogon. Sai dutse kawai sai suka ji ki ya ɗan matsa, ba wanda ya isa fitar da kansa bellantana inda za a fitar da ya fita. Har yanzu dai da sauran rina a kaba. Haka ce to kai ma ai ka zo. Sai ɗayan ya zo ya ce ni ma akwai wata ‘yar uwana kyakkyawa, kin wanda ya rasa, ta zo ta ce mini in bata taimako. Na ce ni ba zan bata ba, in tana so in bata sai dai in ta yarda in yi zina da ita, amma ni ba zan bata ba. Ta ce wane ‘ya'yana ne suna kuka suna yunwa, gashi ana yunwa, kuma tun da kai kana da shi ka taimake ni ka bani, in baka bani ba ‘ya'yan nan yunwa ya galabaice su, kuma kaga ko a addini bai yadda ba, kuma kaga kai dan uwana ne, ka taimake ni ka bani. Yace ni fa na gaya miki magana. Akwai masu rashin mutunci ai. Yace ni fa na faɗa, ba zan sake maimaita ba, in kin yadda ki zo, in baki yadda ba ki je kawai, ba wani abu. Ta koma ta ga 'ya'yan nan suna kuka, hankalinta ya tashi. Kai a cikin tarihin Sayyidina Umar da kanshi ya je ɗauko buhu, yana shugaban ƙasa na duniya, Amirul Muminin. Ba ku taɓa jin labarin ba, ba ku karanta a cikin littattafai ba?
Namshi fi shawa'iril Madinati fil layl fa sami'a sauti bukha. Ai wannan labarin ne. In dai Amirul Mu'minin ya ɗauki buhu saboda tausayin yara, uwa kuma ita kuma ya za a ce da ita? Sai wannan ya ce kawo wannan matan, sai ta ce mini, ta dawo sai ta ce to na yadda ka yi zina da ni ka bani abin da zan ci din, amma wallahi ba na so, Allah ya hana. Ya ce to shikenan. Sai aka kulle ƙofa, aka kulle ina, aka kukkulle, tana zaune tana cewa Allah ka taimake ni. Can sai ya zo sai ya ce to na gama kukkullewa, sai ki zo. Sai ta ce ai baka gama kullewa ba, akwai saura. Ya ce ina? Ya ce ai ga nan abu. Ya ce a kai nan zin ne ba, rufi ne. Ta ce a ai Allah yana kallon ka, Allah yana kallon eh kuma gaskiya kai na tuba na bari don Allah, wallahi na bari don Allah, don kai Allah na bari na yafe. Ya ɗauko kuɗi ya dumbula mata, ya ɗauko abun ya dumbula mata, ya ce na bari don Allah, kije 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 kije. Ta ce a gashi. Ta ce a ba na so, ba na so, Allah don Allah don Allah. Sai ce to Allah na yi wannan don kai ne, na ji tsoronka, na bata wannan abun, kuma ta nema in yi ma na ƙi, ba na so, Allah ka buɗe mu. Sai dutse ki saura, har yanzu dai mutum ba zai iya fita ba. To main point ɗina kar ya cinye mini lokaci. Yanzu wanda ya ma iyaye biyayya in ba don yayi don Allah ba, ya zai iya fita a wajen? Eh? To duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. Zaman auren ku nan da kuke yi, ku ce na yi biyayyan zaman aure, na yi ma miji na biyayya, na goge mishi faso, na yanke mishi farce, na mishi hidima da kaina, ina da house girl amma ban sa ta ba, ina da house boy amma ban sa shi aiki ba, ina da catering cooking, ina da wanda ya karanta catering cooking, wanda yake min girki na abinci, ina da shi amma ban sa shi ya yi mini ba, amma na ce zan yi ma mai gidana abincin azumi da kaina, zan sha wuta da kaina, zan yi damun kunu da kaina, zan ƙone da kaina domin na daɗaɗa ma mijina rai. Allah na roƙe ka albarkacin wannan abin da na yi ma mijina, Allah ka mini kaza, ka sa ma ‘ya'yana albarka, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani kaza. Idan kika yi haka Allah zai karɓi addu'anki. Wani fasara kuke so a ƙara muku? To haka ake zama a gidan duniya. Kace me?
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Allah ya ce na san abin da yake cikin zukatanku ku da iyayenku. Idan iyayenku lokacin da kuke da iyaye ɗin nan, yi bayani ko na wuce? Wannan fasaran wannan aya abin da ake nufi, rabbukum.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Allah ya ce na san abin da yake zuciyanku, ga fasaran shi. Idan mutum yana da 'ya'ya, lokacin da kike renon ɗankin nan, ɗankin nan zai je yi wani abun da ba kyau, sai ki ji kai amma wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, amma kin ce tir ɗin nan, amma ba wai ba kya son shi ba, amma ya ɗan miki wani abu ne, ya ɗan miki sosa miki rai, ko ba ga ba ne? Ko kuma wannan yarinyan a ce wannan ai ta yi kaza, ta yi kaza, sai ki ce kai amma wannan yarinyan kai tir da ita wallahi, ai ta yi ɗan miki wannan kin yi ne, amma ba wai ba kya son ta ba ne, ko ba ga ba ne? To fasaran shine lokacin da iyayenka ɗin nan, kai mai gida ka zama magidanci, su kuma iyayen sun tsufa, to kai kuma sai iyayenka nan sai ka zo, sai uwan jatumanka sai ta zo ta ce yau wallahi tallahi yau ni ba zan ci, yau ba zan, matanka sai ta yi maka girki, ta yi miyan kuka ko miyan lalo, sai tsohuwa ta ce wallahi yau ba zan ci miyan lalo ba. Kar ka zo ka ce, ka san za ka yi ɗan yi gunaguni, kai ɗan za ka zo ka ce kai amma tsohuwan nan ka san amma wanda ta yi, ba za ka iya gaya mata ba, amma za ka ɗan ce irin ɗan hiran nan za ka ɗan yi gunaguni. Ko kuma in ta ga dama tsohuwa, wata rana ka kawai tsohuwan matanka tana maka kirki, tana maka komai, tsohuwa ka in ta ga dama sai ta birkice kawai ta ce ba ta son matan nan kwata kwata. Kai kuma za ka dinga ɗan cewa to yanzu wannan tsohuwa baba, yanzu wannan ni tana min biyayya, tana kyautata mini, kuma tana iya ɗan ƙoƙarinta, to gashi tsohuwan nan yanzu ta zo ta ce ita ba ta son wannan. To ɗan gunagunin da kake yin nan kai kaɗai ne kake yi. Allah ya ce na san abin da kake.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Allah ya ce na san abin da kuke faɗa a cikin zuciyarku. Haka kuma ‘ya'ya, ɗan gunagunin da kuke ma iyayenku nan, ɗan gunaguni kaɗan da kuke yi, mutum ya girma magidanci, ai za ka ga wani attajiri ne, kaga an ce to, kaga an ce a wannan zuwa, ya ce to iyaye ne ai.
Ka san dole sai an musu, ba haka malamai suka gaya mana ba? To ya za a yi? A dole sai a yi, ba ka ba yanzu nan kaza kaza. Dan gunagunin da kake yi nan, Allah ya ce na sani. Da wanda ka fitar da wanda baka fitar ba, Allah ya ce na sani. Haka kuma iyayen, dan gunaguni da ƴaƴanku lokacin suna reno, wani zaka ga yayi buruntu, wani ya je ya balla wannan, balle aka samu yaro mai barna yadda ka san biri. Biri ana tare shi ta nan ɓoɓɓoɓ, ya balla nan, ya balla nan. To idan mata ka aure ta, ta haifi yaro, kaga abun nan area rediyon ka ya kare, kaga wajen TV na remote ɗinka yaro ya tauna, ya tattauna, ya bubburme remote ɗin, ya ciccija, ya fasa shi. To in kin san yaron ki mai barna ne, duk abin da kika san yana limit ɗin da yaro zai iya tabawa, to ki ɗauke shi ki mai da shi wani limit daban. Kar in ba haka ba zai je ya jawo miki TV ya fasa, ya jawo rediyo mai gida ya fasa, ya ɗauko ya kaza, shi kuma mai gida zai jawo shi, ke zai jawo shi, ya taru da ke da yar ɗin ma duk, da ke da ɗan duk za a jawo shi. Wannan yaro mai shagen barna. Ko kuma wata rana uwa fa ba ita ba kwanci hankali fa, ba ita ba sabon sa sabon lace fa in tana goyo. Wa ya gaya muku? Sai ta haɗa shi da pampers mofis ɗin nan, sai an samu size 5 ko size 4, an dankara mishi, an ɗame shi. Wani ya yi kashin ma ka ji kowa na jin warin kashin, a ce a dinga haka. An yaron nan bai kashi ba, ita jatuman kamshi ma take ji kashin. Wallahi tallahi uwanka wallahi kashin ka kamshi take ji. Da wuya ka taba gani? Don Allah ban sani ba, ban san dai ko irin yan sabbin yara yan 70s, yan 18 18 years ko 20 20 years ɗin nan ba, su ɗin nan. Amma ka taba gani mata da take da shekara 30 tana wanke ma yaro kashi tana haka? Ka taba gani? Kashin zaka gani tsugudun kashin, wallahi bai sha mata hannu ba, ta sa hannu tana wanke kashin, tana sa ruwa. In mu ne yanzu ka zo in ka samu muguwan mata ma irin kishiyoyin nan, zaka ga in yaro yana zuwa yana rarrafe, yana zuwa putu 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 yana rarrafe, sai ta haka. In ta ga baban nan zai kalle ta kawai na zai ta ce, a dan lele, dan auta, zan goye ka, dan auta na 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 na. Ba kowa za ta kwakwale shi ne. Ka gani ko? To uwa irin waɗannan abubuwan Allah ya ce a gaya muku, ku duba fa, ku duba fa. Yanzu ke kuma, yanzu da zaki girma, yanzu da yarinyar ki za ta girma tana shekara 13 ko 4, wallahi ke tsohuwan da zaki barkata zawayi a cikin po, ki ce mata, kasa waɗansu da dare ba sa iya fita waje, tun da ba ɗakin ba toilet system ba ne, ba safe content ba ne, sai an fita waje. To wata garin in akwai tana jin tsoro a cikin ɗakin da za ta yi kashi a po, inda yarinyar nan za ta zo ta ɗauka, za ga tana haka. Laifi ne. Ke kashin ki nawa nawa jatuman ba ta yi ba, kashin kwance ma kin yi kashin kwance, a kashin kwance ma a baya ma baba. Amma yarinya ke yaushe kika girma? Amma wannan abu, uwa yadda bata ji kyamanki ba kake ji kyamanta, komai na ta ba abun kyama. Idan kina so ki ga yarinya yar wuta, to shine wanda take rena uwarta. Kawai in kuna neman yan wuta, ba wai sai an rama ya ja aya ya ja hadisi, a a a yar wuta kawai ita ne take cin mutuncin jatumarta. Akwai wata wallahi sai kaga ta zazzagi maman.
Subhanallah.
Akwai wata wallahi yarinya ne, amma uwan tsoro take ji ta yi mata magana a cikin mutane ba. Haba ke wani irin shashashan yarinya ne. Ba a mere ma uwa amsa mummunan magana ko ku da ita ne, belle da ƙawayenta, belle da jama'a. Duka ƙawayen sai sun gane, oh, yar wance rashin kunya a cikinta. Sai ka ji an ce, ya kika ga san tana da rashin kunya? Kai yar karama da ita, wallahi zaginta ta dinga yi. Ku duba uwa fa, kowa mutane na jin haushin yaro yana zagi, sai ce, "Oh, baba uwa ki mama." Sai ka ji in uwan saboda tausayi sai ta ce, na gode yaro na. Ke har yanzu ba ku gane ba sai an ja aya duk tausayin da ta miki. Kai a itace ne ka fito?
Ina.
Ko a itace kika fito? Ko a Ghana kina da uwa, ko a Kamaru kina da uwa, Ko a Nijar kika fito kina da uwa, ko a Najeriya kika fito kina da uwa, ko a Europe kika fito kina da uwa, ko a Asia kika fito kina da uwa, ko a America kika fito kina da uwa. Ke robot ne? Robot din ma akwai masu service din robot. Ai robot akwai kamfanin da suka yi robot. Tunda ke ba robot ba ne, kina da uwa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allah ya ce to mu dai mun gaya muku cewa mun muku wato ku kyautata ma iyayenku, mun gaya muku cewa in wanda ba kwa so ku je Allah kaɗa ku a lahira, to mu mun gaya muku dai dokan farko wato in kun bauta wa Allah to iyayenku nan ku kyautata musu.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Kai bari ku ji wani abu, na rantse da Allah ku je ku tambaya, ku tambaye ko mutum senator ne, ko mutum minista ne, ko mutum gwamna ne, kun gani in ya shiga wannan matsayin a zamanance ya fita wahala ko me yi masa ake yi ko? To ku tambaye shi idan akwai jatumarsa har tausayinsa take ji. Za ka ji ta ce ayye wallahi ni wannan aikin tausayi, inda zai zo ya gaya mata wallahi aikin nan yana tayar mini da hankali, sai ta ce to ka aje aikin mana tunda yana ɗaga maka hankali, sai ka ga sai ta fi ka damuwa. Uwa ita damuwanta yana fin naka ne, kai din sai ya fi ka damuwa. Har yanzu ba ku gane fasarar wannan ba? Sai an ƙara wani aya, ka nemo wani aya ka ƙara musu, ni dai na gama magana.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Ko yanzu ba ku ga yadda uwa ka taba ganin tsohuwa mai shef? Ba duk renonka da take yi ba ne ka kara mata da shef, bayan ta ka zama da shi abun hawa kujeranka a baje. Kuna zaune wata zaga gashi ta yi aure, amma wallahi sai ta bar tsohuwarta da hijabi ƙwaya ɗaya kamar uniform, sai ka ce likafa ne. Ba ki je ki kawo mata ba? In ma a tambanki ne ki ce ma mijinki, ai maza ba su da rowa. In kin ce zaki ba ma jatumanki, in kika ce ma babanki, kika ce ma mijinki ga jatuma nan nan wallahi bata da kaya, dan bata dan kaya nan nan, zai ce bari zan so miki. Wani kuma zai ce ba ta mu je mu gaishe ta, sai uwa ta ji daɗi. Idan uwa ta aurar da yarta, ta fi so ta ga yar ɗin nan tana zaune gidan auren nan lafiya, abin da take so ba kuɗi take so ba. Idan kuna so ku ga uwa hankalinta ya tashi, ta aurar da yarinya ta ji rikicin yau daban, rikicin gobe daban, har ɗan zagayawa za ta je ta ɗan samu malamai a ɓoye, malam ku ɗan mana addu'a, wannan yarinyan wallahi ba ta samu zaman aure ba, dan taya mu addu'a. Za ka kawo ce to sallallahu alaihi karim, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya musu albarka. Ya tsohuwa ta dan kullo dan kullin kuɗin ta dan 500 ɗin ta ce malam ga sadaka, ya ce to masha Allah gobe za a ƙara yanka kaza. Duk a kanki ki zauna lafiya, an yanka kaza, an yanka bakan kaza, an yanka zabuwa, an yanka kai wani irin shaidaniya ne baki kyautata mata ba. Kina zaune me kike so? Ka ƙara neman wani aya.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Waɗannan duk ayoyin da a Ƙur'ani ne aka faɗa. Duk kakalakakalan ka sai ka fasara wannan ayan, lalle sun rene ka wata 30, a cire wata 6 na ciki, shekara 2 kuma in kina so ki shayar da yaro dindim. Kai bari ku ji wani abu, har uwa tana shayar da yaro, wala yaron nan yana gudu ko ina, sai ka ji kawayenta sun ce wannan ai ya tsufa, za ki yaye shi ba? Ta ce a'a ku bar mini yaro na, ni kan da saura. Wallahi ku tambaya ku ji, tsotson nonon nan da yaro yake yi zai shan, yana cinye mata abinci, nan da nan jatuba take jin yunwa. In dai ba ta samun abinci wallahi ramewa take ta kwanjame, duk akan yaron. Kai har yanzu baka gane wannan ba sai an ja maka aya, sai an ja maka aya. Ai ba kawai abun da ba sai an ja aya ba. Ka ci gaba da Isra'il kawai.
In takunu salihina.
Allah ya ce to in kun zama wato nagari bayin Allah masu bin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Innahu kana lil awwabina ghafura.
To lalle Ubangiji ya san awwabina. Awwabin da Qatada da Mujahid suka ce awwabin, wato suka ce awwabin wato shine tuba. Kun gane ko? Sa'idu ibn Jubair, Sa'idu shi kuma ya ce a'a awwabin manzon Allah ya kira sallan walaha awwabin. Kun gane? Don haka awwabin ne a wurin. Wasu suka sake cewa a'a Abin da ake nufi da awabin a nan, awabin ɗin nan, idan kun zama laifukan da kuka yi ko abubuwan da kuka yi, kuka zo kuka ji aya, sai kuka zama kun tuba, kun zo kuna ma iyayenku biyayya. Me za ku ci? Me zan muku? Me zan share? Kai tukuna ma, wai ni tukuna baran tambaye ku, menene ne, wane ne ne yake ba mu jatumarsa albashin miliyan 10 10 kowane wata? To idan ba a samu wannan ba, wa ya sa ma jatumarsa albashin miliyan 1? To mu je wannan ba a sa ba, wa ta sa ma jatumanta albashin 500,000 500? To in ba a yi wannan ba, wa ta sa ma jatumanta albashin 100 100? Wa ta sa ma jatumanta albashin 50,000 50,000? To tunda ba ku samu wannan ba duka, sai Allah ya ce wanda bai samu ba kuɗi, a yi mata shara, a ɗinka mata kaya, ko ba za ta saka kayan ba, ɗinka mata ta ci kasuwa a cikin ƙawayenta. A ce ɗan tsohuwar nan kaga inda take saka kaya a tamfa kala kala masu gayu, in ta ga dama ta sayar ta ci tsirai, in ta ga dama ta kyautar, in ta ga dama ta yi kaza, duk abin da ake so ko aje mata obalti. Tsohuwa ma wa ga maka tsohuwa ta damu da pig powder da madara da obalti? Ba ta damu ba, amma sai aka aje mata, gata ce. Galibin tsofi dumame suke so. A kawo mata shayi da sabon plus, plus ɗin rana daban, plus ɗin dare daban. Kuma kar ku yadda ku bar ɗakin da datti. Kuma plus ɗinta in ya koɗe, a kawo mata sabon plus. In plus food plus ɗinta ya koɗe, sayo mata sabon food plus. Idan matanka muguwa ne, ba ta kawo majatumanka da sabon plus, ɗauki naka ka bata, ka ce ni ba zan sake cin tuwo a wannan plus ɗin ba, ni jatuma na zan bawa. Lokacin da nake yaro ta taimake ni, ta ji tausayi na. Ka ɗaga darajar ta a idon matanka. Galibi waɗansu mazan su suke zubar da darajar iyayensu a gaban matan. In matanka za ta raina jatumanka, ka ce ke wallahi zan sake ki, dan ina miki saki dubu dubu. Da kayi a ku saurara, ku saurara. Akwai matan da su mata 'yan matan nan, wata idan ta ɗan tsokalin jatumanka ta ga baka yi faɗa ba, ta samu gobe za ta ƙara gaba ne. Amma kace da ta zo ta mama jatumanka wani abu ba daidai ba, kace kai wallahi tallahi sai in yi wuci wuci da mutum akan jatumana, ka zara ido ka furtuke fiska, kuma wallahi ina iya sakanki in canja wata. Ta zo gobe wata ƙawata ta zo ta ce ya kike fama da tsoho nan? Ya ce, ta ce kai ai mijina in kana so ka zauna da shi lafiya kar ka taba tsohuwan nan. Ta samu za ta ƙara rena ta. To wata rana ku kuke jawowa. Ku girmama su, ku ji tausayin tsoffin nan, sun ji tausayin mu muna yara, sun ji tausayin mu, duk rayuwarsu sun bayar a kanmu. Akwai tsoffin nan waɗansu ko sakandare ba su gama ba. Kai kuma ka zo ka gama polytechnic, ka gama poly, ka kuma ka gama Federal Technology Futi ko Unimaid ko BUK ko ATBU ko wane ne ko wannan jami'o'in, ko ka je Australia ka yi karatu, ka zo ita ba ta yi karatu ba, tana nan ta haƙura don kai ka je ka samo. Ai wata tsohuwan har makaranta ma ba ta samu ta yi na islamiyya ba don ta rene ku. Kai kuma mugu ka zo kawai wata ka je ka aure wata yar gaye, ta je ta yi wankan kanti, tana dan duba pimples ɗinta hukunnu, tana duba, ta zo tana maka, ta yi maka kwalliya. Ina ruwana da kwalliyan ki don kin zo mamana tana jin yunwa. Kin bar mamana tana jin yunwa. In ba wawa ba kai. Mamanka an raina ta kuma kai ka zo. Ai kirka buɗe ma mata ƙofa akan mamanka. Inda ba ta haife ka ba za su zo su zauna da kai suna darling darling, I love you baby, I love you sweetie, oh, who told you? Dan Allah ku min kabara guda ɗaya. Wannan karatun na tsoffi ne. Aba da Allah. Kawai kun zo kun zo kun zo kun zauna kawai kuna walakantar mana da tsoffi. In ba kwa son su ku ba mu su. Ni yanzu ma dokan ma da zan sa farkon kyauta na ma a wannan lokaci tsoffi ne zan ba wa kyauta. Ba wata yarinyar da zan bata ko wata bazawara ko wata tana zazzare ido, ba wata wanda zan bawa. Duk Na tsoffi ne iyaye na su zan ba su, zan ba su kyauta. Allah ya ce idan ba don tsoffin ba ma da duniya an yi shelling ɗinta, da duniyan nan ba mu zauna ba. Kun zo kuna rena mana su, kuna wallakanta mana su. In har manzon Allah zai ɗauka zai taimaki tsohuwa, to mu kuma me ya zamu ma tsoffi? Ba kyau. Kar ku yaka nan. Wayewa shine ku girmama tsoffin nan, tausayin su. In kun yi haka sai ku ga Allah ya muku albarka. Tsohuwa kana ganin ta tana tafiya, ko gaishe ta kai lada za a baka. Wallahi kana ganin tsoho na tafiya ko tsohuwa kana ganin tana tafiya, wallahi kai ka gaishe ta, wallahi lada za a baka. Wai ko kuma wai waɗansu matan kuma ba dan rashin mutunci, wai sai ka ji ta ce wallahi ni kai yana ba za ta aure wannan tun daga tsohuwar su gidansu ɗaya, ba za a haɗa su gidansu ɗaya ba, ba za a haɗa su gidansu ɗaya ba, ni wallahi ata ba za ta aure ta je ta zauna da surkuwarta ba, dole a musu gida tare. Oh, ke da ba ta haife shi ba za ki samu har ki zo ki ce za ki zo ki ce za ki abin nan. Inda ba irin da ba ina za a saka ruwa, in ba kogi ina za a tara ruwa. Duk ba ki gane wannan Hausan ba. In ba a yi foundation gini ba ina za a saka rufi a sama? Ba ki gane ba? In babu kafa a ina za a saka takalmi? In babu kai a ina za a saka hijabi? Duk ba ki gane wannan ba. In babu hannu da baki za ki yi rubutu, ko za ki yi rubutu da hannu za ki sha wahala, dole sai da hannu. In ba baki ta ina za ki yi karatu? Duk ba ki gane ba. To uwa duk ta fi wannan. In ba Allah da manzonsa ba, babu wanda tafi uwa a duniya. Kun gane ko? Don haka a kyautata musu. Dan tsara ayoyin mu je mu sami waɗansu abubuwa.
In تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Ara mu mun ji shi. To 'yan mata da 'ya'ya mata da mata da suke walakantar da surkunaye, sai suka ji wa'azi, suka ji abin da Allah ya ce, suka ji abin da manzon Allah ya faɗa a hadisi, sai suka gyara, suka tuba, suka koma suka riƙi iyayensu a wato surakaninsu nan, suka ce su yafe musu abin da suka yi da. To in sun yi haka, ku yafe musu iyaye tsoffi. Kada tsohuwa ki ce ke ba za ki taɓa yafewa ba, kar ki yi haka, ku yafe musu. In kun yafe musu, to Allah shi ma mai gafara ne, zai yafe muku.
وآت ذي القربى حقه والمسكين.
Allah ya ce wa atizul qurba haqqahu, wato ku bawa wato danginku na kusa. Danginku na kusa wato shine wanda kuke shaƙiƙai, wanda aka haife ki uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya uwa ɗaya, ko wanda kuke uba uwa ɗaya uwa ɗaya, ko wanda kuke yan uba uba, duka wannan yan uwa ne. Ina fata zul qurba ne, ina fata an gane. Ko waɗanda kuke yan uwa iya uwa, wato kuna yan uwa ne dangantaka, amma dangantaka kai namiji ne, wannan kuma mata ne, ko kuma wannan maza ne zalla, maza ne zalla. Ina fata an gane. Kar ku ɗauki fasaran ɗan uba rigan ƙaya, kar ku yadda da wannan. Wannan ba shari'ar musulunci ba ne, wannan ba ɗabi'a ne na addinin musulunci ba ne, ɗabi'ar maguzanci ne. Ina fata an gane. Ku taimaka musu, ku ba su abin da za ku ba su, wanda za ku ba su, in kun ba su ku ɗan barbaɗa musu kaɗan. Su kuma dangi na kusa, kar su ce in ana ba su kyauta a ci gaba da ba su kyauta, kar a ba mu kowa. Su kuma wannan ba su yi daidai ba. In an barbaɗa musu, kar su kuma sun samu ATM wajen zaren kuɗi ne kullum kullum damuwansu. In an ba su, su je su ɗan sarrafa kuɗin, su ɗan san abin da za su yi, kuma sai a ɗan ba mu waɗansu gefe gefe miskinai fakirai, sai a je a ɗan babba su, su ma su ɗan samu. Ina fata an gane. Wannan shine wannan aya. Ku jira ne, akwai bashi, za mu fasara shi, za mu feɗe shi da kyau. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Allah ya sa mu gama da mu cika da kalmatu shahada.
آمين.
Allah ya ji kan iyayenmu.
آمين.
Allah ya ji kan iyayenmu.
آمين.
Allah ya ji kan iyayenmu.
آمين.
Duk wanda mahaifin shi ya rasu, Allah ya ji kan shi. Duk wanda jatumarsa ta rasu, Allah ya ji kanta.
آمين. آمين.
Duk wanda jatumanta take duniya kuma, Allah ya bata ikon yi ma jatuman biyayya.
آمين.
Duk wanda jatumanta take duniya, Allah ya bata ikon yi ma jatumanta biyayya.
آمين.
Yan kasuwan mu, Allah ka sa musu albarka.
آمين.
Masu sana'a, Allah ka sa musu albarka.
آمين.
Masu kiwo, Allah ka sa musu albarka.
آمين.
Matan aure, Allah ka ba su zaman lafiya da mazajensu.
آمين.
Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharrin shaidanu.
Amin.
Allah ka sa mu ci jarabawar rayuwa.
Amin.
Allah ka sa mu ci jarabawar rayuwa.
Amin.
Allah ka sa mu ci jarabawar rayuwa.
Amin.
Allah ka zaunar da jihohin Najeriya 36.
Amin.
Da Abuja mu na Najeriya.
Amin.
Allah ka zaunar da Afirka lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Afirka lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da wato Europe lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da Asia lafiya.
Amin.
Musulmanmu da suke sansanin duniya ta ko ina, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin.
Ƙasashe masu rikici, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin.
Allah ka sa rikicin ya zama na ƙarshe.
Amin.
Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Matasanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Matasanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Ƴan matanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Zawarawanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'a, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an kuza, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an telo, Allah ka musu albarka.
Amin.
Masu sana'an ɗinki, Allah ka musu albarka.
Amin.
Designers, Allah ka musu albarka.
Amin.
Masu sai wani masu sana'a, media, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka yi musu albarka. Mata masu makulashe, masu hanjin ligidi, masu 'yan tsululu, masu ɗan wake, masu sana'an ɗumame, masu sana'an albasa, masu sana'an kayan ruwa, masu sana'an kwakwa, masu sana'an manja, masu sana'an man gyaɗa, masu sana'an inji oil, masu sana'an fetur, masu sana'an crude oil, masu sana'an siminti, masu sana'an gini, masu sana'an kira, duka Allah ya muku albarka.
Amin. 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 Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan gwamnati, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan sandan mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sojojin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Civil defense mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan bangan mu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Nobeli, Allah ya musu albarka.
Amin.
DSS, Allah ya musu albarka.
Amin.
Immigration, Allah ya musu albarka.
Amin.
Custom, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mana albarka.
Amin.
Sarkin kurame mai tafinta, Allah ya masa albarka.
Amin.
Sarkin kurame, Allah ya masa albarka.
Amin.
Arama Ismaila, Allah ya masa albarka.
Amin.
Arama Ismaila, Allah ya masa albarka.
Amin.
Arama Musa, Allah ya masa albarka.
Amin.
Aramomin Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Aramomin Afirka, Allah ya musu albarka.
Amin.
Aramomin Europe, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ma'aikatan asibiti, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa gama da duniya lafiya.
Amin.
Cika mana da addu'a.
وآخر دعوانا.